Masu kallo, barkanmu da sallah, barkanmu da kasancewa a cikin wani ƙayataccen shiri na Mata a Yau, tare da kowan kowa ya yi sallah lafiya. Sunana Jamila Aliyu, kuma ni zan ja ragamar shirin namu a yau tare da 'yan uwana wanda suka saba kasancewa da ni a ko da yaushe. Barkanmu da sallah.
Barkanmu da sallah.
Barka ka dai.
Hafsa, masan nan dai ta yi daɗi jiya.
A to, alhamdulillah.
Amma dai recipe ɗin 'yan Bauchi ne.
A'a, haba Jami.
Ya ake maganar masa?
A'a, ke bata kawo miki ba?
Bata kawo mun ba.
A to, kina bin ta bashi.
Zan aiko miki, yi haƙuri.
Gaskiya ina bin ta bashi, ni ba a bani wannan masan ba.
Ta yi daɗi, kin ji daɗin masan nan?
A'a, lallai. Wato abin da aka yi bani kenan.
Zan aiko miki. Naki special ne, zan aiko miki.
Gaskiya, gaskiya.
To masu kallo, maudu'inmu na yau shine yaya sallarka ko sallarki ta kasance. Sannan uwa uba za mu tattauna a kan mata masu lalube cikin aljihun mazajensu. To kun ji fa?
Ƙaƙa ƙaƙa.
Shin wannan abin ya dace a yi ko kuma kar a yi? Sai in ce ku biyo mu, kar ku je ko ina, ku zauna don ku ji yaya maudu'in zai kasance. To amma kafin mu shiga cikin shirin za mu ɗan yi duba a kan kafafenmu na sada zumunta. Ban sani ba, Hafsa, bari in fara ta kanki. Ko kin gagga abubuwan da suke ta yawo satin da ya wuce, case ɗin Natasha da Senate President? Ban sani ba ko ke ce ko da yaushe a gaban TV. Kin ga dai abin da ya faru.
The law.
In ta an ce mi na gani, na gani gaskiya. Zan iya cewa ma ni ina dan following abin tun kafin wannan lokacin, saboda akwai wasu shirye-shirye da nake dan kallo da suka danganci irin abubuwa na wannan din.
Yeah. Okay.
So na san akwai wani lokaci da take yin magana, yadda take yin magana da ƙarfi, ita kuma abin da ya sa ni dai a na tunanin ta yi magana da ƙarfi saboda tana gani kamar ba ta hankali, kin gane, like kamar yawa, kamar ba sa paying attention to abin da take faɗa, shi sa ta yi wannan ihu a wannan lokacin.
A ji ta ba.
Sai shi kuma yake irin yi mata wasu maganganu dai haka marasa daɗi akan cewa nan ba a gidan rawa ake ba da tana yin ihu tana magana da ƙarfi.
Eh, ba club ba ne, ni ma kamar dai na ɗan ji wannan.
Yawwa. To kuma kin ga bayan wannan, yadda dai duka kowa ya gani tana yin magana ne, still another day sai kuma ba a bata haɗin kai ba. In fact, sai ma aka ce ba za ma a ansa ta ba, za a saurari maganan ba, saboda ba inda ya kamata ta zauna ba a nan take zaune ba.
Ta zauna da zama ba.
Ita kuma ta ce ai inda ta saba zama a nan take zaune, kuma ba za ta koma can inda aka mai da ita ba, saboda ita tana gani akwai dalilin da ya sa akwai gayya akan canza mata
Canjin da aka yi mata.
Akan canjin da aka mata.
wurin da aka yi.
Eh.
Tunda wurin da kake zaune ma yana determining yadda za a saurare ka da kuma irin maganganun da za ka iya yi.
Za ka iya faɗa.
Akwai wurin da in an sa ka ma kai ma ka san kawai kamar ma kai wani cikon benci
An manta da
A biya
ne,
kai ne, eh.
rima ya sha kiɗa.
don ko a kamera ma ba za ka fito ba. So a nan ma ta yi ta nuna ɓacin ranta kuma ta ƙi ta koma ɗin.
To amma fa wannan abin da ta yi, kina ji, yana fa faruwa sosai.
A yana faruwa don faruwa tuni.
Akwai mata da yawa suke samun wannan matsalan. Wasu suna iya fitowa su faɗa, amma wasu kuma ba sa iya fitowa su faɗa.
Ai, kisan a matsalan shi ne ko yanzu gaba ɗaya duniya ne ma, ba wai za a magana a ce wai ko arewa ko Najeriya ba.
Asma'u.
In dai za ki fita, in dai za ki fita, to chances a dama sai ki haɗu da na farko abin da za ki fara taruwa da shi shine reni. Za ma a fara kallon ki, za a rena ki cewa me ma in kin yi fice ne bayan da za a yi dole sai an yi accepting iyawanki da gwanin da bajintanki a wuri.
Bajintanki.
To shine za a fara me kike yi a wurin, ya ma aka yi kika zo wurin, most especially in kina da kyau. An riga su maza sun riga sun haɗa alaƙar mace mai kyau ba wata mai ja
Eh, da kyau da kuma
Kamammiya ba ce.
da kyau kuma da yanayin shigarka.
bace ba, kin gane? Eh, ko ma wallahi tallahi an ce mila ko in kin gana ma
Kin gane?
Gaskiya yawwa.
ki rufe kanki tun daga sama har ƙasa.
Tunda ita wannan ai kullum yanayin shiganta shiga ne na kamala. In fact, shiga ne ma da mutane ma suke mistake ɗinta a matsayin ma musulma. Kin gane? Saboda yanayin shigan nata, duk da dai 'yar arewa ce, amma kuma yanayin shigan nata wasu ba su san cewa ma ai ashe ba musulma ba, saboda kusan kullum zaki ganta da lafaya, kuma ko ba lafayar ta sa ba, in ta yi ɗaurinta za ta sa wani abu ta yauwa ta daɗa lulluɓe jikinta.
Ta daɗa covering ɗin head ɗinta.
Ita dai as far as she's concerned, ita tana ganin cewa ba a so a batta ta yi aikin da ya kai ta wannan gida, saboda yadda ita ta faɗa ɗin cewa shi shugaban wurin Kamar ya nuna cewa yana santa ko wani abu makamancin haka.
Akwai wani underground abu.
To kin ga wannan gaskiya matsala ne da mata da yawa suke fuskanta, kamar yadda Asma'u ta faɗa, musamman ma idan kina da kyau. Don har wasu na cewa to ko shiganta ne, ai shiga is not an excuse. Kuma abin da zai miki takaici, zai miki ciwo shine wa'anda suke tare da ita a wannan wurin mata ba ma sa ba ta goyon baya.
Mata ba? Sun ma fi su sun fi
Kin gane?
Eh to
ma mazan ma
Kamar ma haushinta ma suke ji, haushi ma
amma ai uwa uba?
sun fi mazan ma sun fi mazan ma wannan like beating inta down ma.
suke ji cewa dan ma an zo an ce ana son ki shine zaki wani ringa damun mutane ko wani abu.
To amma ai uwa uba wani abu da ya burge ni, in kika kula mijinta yana tsaye a kanta, duk inda ta yi yana binta.
Ai shi yasa ma kin san irin wani abun ko?
Ya tsaya mata. So kin ga ai wannan shine ma abin da take buƙata. Dama ko mata su yi wannan ɗinta ko su bi bayanta ko kar su bi bayanta, as long as mijinta yana bayanta, ai shikenan.
Ai dama ai kin
Kin ga
An ce mi ai
san
shine wanda zai iya cewa bai yadda ba.
solidarity in mata is very important.
kin san ko ɗaya daga cikin matan ma na ji ɗaya take faɗa wai bata zo ta gaya mata ba, saboda haka tunda bata zo ta gaya mata ba ma daga gani ma ƙarya take yi.
Solidarity in mata is very important a irin wannan abun. Mutum fa da yake irin wannan position ɗin ba zai fito ya yi ƙarya akan irin wannan
Ba za ma ki ji ke a yanda kike in kina
A gaskiya
abun ba.
tunanin ma ke kamar
Saboda akwai so many things at stake.
da wuya.
Kuma ta inda zaki iya ganewa, I'm coming please, ta inda kuma zaki iya naki tunanin, tunda kin ga abu ne da ba za ka ce gashi ba, amma ta inda zaka iya naka tunanin shine da yanda aka yi receiving abin.
a'a, kin san ma irin wannan abun. Okay.
Kin gane? In har ƙarya take yi, dan me yasa aka yi sauri aka yi suspended ɗinta? Shi kuma har yanzu yana nan akan kujeran shi. Sa'annan kuma an yanke mata albashi, an ce ba za a dinga bata albashi ba.
An cire mata security detail.
Duk wani security da take da shi, kamar ana so ma a ƙara traumatizing ɗinta, a ƙara sa ta ce to shikenan, ni kan na ma haƙura ma, na ji ni ba a min komi ba, kawai dan ma a dawo da ni.
Eh to da wannan. Amma dama wannan abun ai yawanci yana faruwa, kawai ita dai maganar ta ce ta fito fili. Amma akwai waɗanda ma suke da cases wanda ma ya ma fi nata, ya fi nata wahala, amma kuma suna nan sun kasa magana.
Sosai.
So ni ina
Eh to ai saboda yanda za a yi receiving abu ne, Aunty Jami. Shi sa ce miki reception ɗin mata is very important.
To ni abin da nake son in gane shine me yasa it is very important, saboda me yasa za a ce mace ta fito, mace za ta fito ta ce muku cewa ba ma ke da a inda kike a position inda kike kina tunanin cewa ke maybe babba ce ko wani abu haka, yarinya ta fito ko mace ta fito ta zo ta ce cewa ga abin da aka mata, ba za ki tunanin ke da ke ba aure ba ya aka yi ba ta iya zuwa ta same ki ba.
it's important but
Sai dai ki ce ai ke bata ma gaya miki ba.
Saboda yanda za ki yi receiving abin ne.
Baki tunanin ke ya kike a mutum a ce wai mace kina babba a wuri tana going through abu, sai dai ki ji a ta wani wurin, ke biki zo kin wannan ba. Kuma wallahi in most cases ko zaki ga cewa ko in ma ana rufe wanne ma matan da hannunsa zaki ga ake amfani da shi a je a rufe. Kuma mace zo ta magana irin wannan,
To ai dole a rufe.
amma kuma da yanayin mu'amala Asma'u, da yanayin yadda kike mu'amala, kin
ke ce za a yi villainizing inki. Ai mu'amala, ai duk yanda
Aunty Jami, bari ki
gane, da sauran colleague
ake
ji wani abu ko?
ɗinki mata.
an Jamila, duk yanda kike mu'amala wannan bai shi ba shi zai sa bayan da za a ce daban
Kin ga macen da ba ta da kamun kai ko? Macen da she's available for every Tom, Jack and Harry, ba za ma ta fito ta ce an yi harassing ɗinta ba.
ba za ta fito ta wannan magana ba, saboda ita dama ai za
Ba za ta fito ta ce an yi harassing
To dai daga
mu ne ta tadda mu
ɗinta ba.
ƙarshe Hafsa, me zaki tofa?
je mu.
Ya kamata mu ɗan.
Gaskiya ni abin da zan tofa shine is a big shame on most mata. A big shame, a very magnanimous shame on women da har mace za ta fito ta ce ga abin da aka mata, sannan kuma it's the same woman that suke ƙara traumatizing ɗinta.
Ki zo ki kushe ta.
Ai ba sa ba wa sauran matan da ake musu a gidaje ko a makarantu ko a wasu wuraren aiki, ba sa ba su ƙwarin gwiwan su ma su fito. Kin gane? Saboda reaction ɗin mata 'yan uwanka akan irin wani abin shi sa wasu ɗin suke yin shiru. So it's unfortunate.
To, Asma'u dai bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Kamata yayi ma dai mu ɗan jiya ya kika gudanar da shagalin sallaki. Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci, a yayin da in mun dawo za mu karɓi baƙoncin Malam Nasir Abdallah. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a yayin da muka karɓi baƙoncin Malam Nasiru Abdallah. Kuma kamar yadda muka faɗa, maudu'inmu na yau zai duba ne akan mata masu lalube a cikin aljihun mazajensu. Hakan nan kuma maudu'in da za mu duba da za mu yi a yau, kafin ya zo muku mun yi cikakken bincike, duk da cewa ba dole ba ne ku yi agreeing da abin da za mu faɗa, amma duk da haka muna lale marhabin da duk shawarwarinku. Malam, barka da zuwa.
Barka da sallah. Eh, barka da sallah, ya ibada?
Alhamdulillah, an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To Allah ya karɓi ibadunmu. Ko da ke ita wannan ba ta cin nama ba ce ko?
Eh, wannan tashar ruwa ce, an ya azumi an sha ruwa.
Ita ta Eh, sai da kuma yan kaji wataƙila da su wanda za a cici haka. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin, amin. To malam, kaji maudu'in da za mu tattauna.
Haka. To.
Za mu yi duba ne akan mata masu lalube a cikin aljihun mazajensu. Shin wannan abin kan hanya ce ta tafiya ko kuma hanya ce wacce za a tsaya?
To, da farko shi wannan maudu'in za a yi masa kallo ta ɓangarori da dama. Ta wani ɓangaren za ka kalle shi abu ne mai kyau. Ta wani ɓangaren kuma za ka kalle shi cewar ba abu ne mai kyau ba. Domin da farko su matan nan in za ka yi adalci sai ka kalla abubuwa guda huɗu. Abu na farko da za ka fara kalla cewar akwai macen da tana taɓa wani abu ne daga aljihun mijinta saboda mijin nata matsolo ne, baya kula da su, ya bar su cikin wahala, cikin garari. Kin ga wannan ko addinance ma ba laifi ba ne in ta taɓa iya buƙatar ta. Kin ga ɗaya kenan, sai ka kalli wannan. Sannan abu na biyu, za kuma ka kalli macen da ita kuma ba ta da wadatar zuci, ita wato ɗage ne da ita a rayuwa, daidai gwargwado ya mata komai, duk abin da ya kamata ya mata ya mata na rayuwa iya ƙarfinsa, amma ita kuma tana ganin matsayin ta fa ya kamata a ce ta wuce haka, to wannan ya sa tana taɓa masa. Kin ga wannan za a ce bai kamata ba. Kin ga wancan na farkon ya kamata yauwa, amma wannan na biyun bai kamata ba.
Son zuciya.
Sannan na uku wanda kuma zaki kalla, zaki ga cewar a kowace ita kuma ɗabi'a ce ta halittar ta sata, ba wai iya ga mata ba, har ga maza. Akwai mutanen da zaki ga cewar duk inda ya samu kansa ko duk inda ta samu kanta, to ko ɗan yaɗin nan ne dai sai an ɗan taɓa na wani. Wannan ɗabi'a ce, watakila a haka mutum ɗabi'arsa take.
Rashin wadatar zuci.
Rashin wadatar zuci, eh, da bambanci da rashin wadatar zuci. Shi wannan wata ɗabi'a ce ta sata. Misali, kamar daga cikin matan shugabanni na ƙasashen duniya, akwai wata ƙasa a duniya wacce an taɓa wani shugaba da matarsa tun tana makarantar firamare take da wannan ɗabi'ar, har ta kai matsayin da idan zai shiga wani babban kanti yakan raɗa mata, kafa jami'an tsaro ga komai, ya ce don Allah kada a yi abin da aka saba saboda kada a ji kunya. Ta ce in Allah yadda ba zan ba kunya ba, saboda ya san halinta, saboda ɗabi'ar ta ce. Kin ga na uku kenan. Sannan na huɗu kuma akwai macen da ita kuma wato ita da mijin sun zama wata irin rayuwa kamar wa da kanwa. Za ki ga cewar ya ba ta dama ko me take buƙata, ba sai ta gaya masa ba, ta taba kuɗi a durowarsa ya ba ta dama, ta taba kuɗi a aljihunsa ya ba ta dama, ATM ɗin ma yana hannunsa ya ba ta dama, albashin nasa ma ita za ta yi ta ɗauko. Duk akwai irin wannan. To kin ga a cikin waɗannan guda hudun, wannan na farkon shine wanda zaki ce kai tsaye, ko kuma na biyun nan zaki ce ba shi da kyau, cewa ta zo ta taɓa don ta yi sata. Amma misali kamar yadda ko da addinance wancan hadisin na a mata Abu Sufyan ko, kin ga lokacin da ta zo a zuwa Annabi sallallahu take cewa Abu Sufyan baya kula da su, baya musu kaza, yace ba matsala, ki taɓa iya buƙatarki. Kalmar da ya faɗa mata kenan, ki taɓa iya buƙatarki. To saboda haka idan taɓawar ta taɓa ni saboda miji ne matsolo mai tsimulmula, za ki ga akwai mijin da yake, kin san akwai bambanci tsakanin matsolo da tsimulmula.
To.
Wasu sun ce matsolo shine wanda shi ba zai ci a jikinsa ba, kuma wani nasa ma ba zai ci ba. Shi kuma mai tsimulmula za ta iya yiwa shi ya ci ɗin lokaci lokaci, amma wanda yake kuma wajibinsa kuma ba zai ci ba.
Mugu kenan.
To kin ga akwai irin wannan. Saboda haka idan mace ta zamto, idan ba za a yi wa mace kuɗin gora ba a ce ai duk macen da ta taɓa wani abu daga aljihun mijinta ba ta kyauta ba, a'a, sai an kalli waye mijin da farko.
To malam, ai misali an ce lalibe a cikin aljihu, kuma in na fahimce ka, ka ce akwai wacce za ta iya idan matsolo ne ko? To abin da za ka ɗauka ɗin, abin da za ka yi kai kanka ne, buƙatar kanka ne. Misali zan ɗau kuɗi, zan sai kaya, zan sai sarƙoƙi, zan sai waye, ko kuma a'a, in na ɗauka abin da zan kashe ne a cikin gidan wanda za mu ci da ni da shi da 'ya'yanmu.
A wannan abin da za ku kashe ne ke da 'ya'yan gaba ɗaya. Amma misali idan kuma ta ce za ta ɗau abin da za ta sai sarƙa ta, ai kuma ta shiga wani abu daban. Amma misali kin ga abinci, Wannan buƙata ce ta dole. Abin da ya shafi kuɗin makarantar yara, abin da ya shafi lafiyarsu, abin da ya shafi waye, kuma ya ƙi. Kin ga wannan ba laifi ba ne don ta taɓa iya buƙatar. Kada tana buƙatar ₦100 ta ɗau ₦150, a'a. ₦100 ta ɗau ₦100, iya wannan buƙatar.
Malam.
Amma sai kuma ta yi la'akari da waye mijin nata. Wani fa koda matsolan ne, wani koda mai tsimulmulan ne, to kuma idan ya fahimci ta taɓa ɗin, to kuma daga nan watakila auren ma zai iya samun matsala. Kin ga dole kuma sai ta yi la'akari da cewar waye mijinta.
To Asma.
Kuma sannan sai ta yi la'akari da cewar idan ta taɓa ɗin mijin nata me zai biyo baya, zai gane ta taɓa ko ba zai gane ba.
Na gane.
Dan akwai namijin da ko ta taɓa ba zai gane ba. Amma
Wai to.
Maliya ko?
nan ba buɗa mata ƙofa aka yi kai tsaye
Malam,
Wannan
ba.
wannan shi
hamshaƙai kenan ai.
Eh, ai shine nace maliya.
tsaya, ina da tambaya.
To.
Akwai wannan wacce na sani a farkon aurensu da suka fara yin aure a wadace, yana bata kuɗi daidai yadda ya kamata.
Haka.
Sometimes ma da in ya bata za ta tana irin ɗan ƙaramin ɗan akwati haka za ta ma ajiye. Tun ma irin tana ajiyewa bata buƙata sosai har sai ta cika akwatin. Sai suka zo sai suka bar gari. Da suka bar gari lokacin sabo sabon aure ne, to da suka zo suka bar gari suka canza wurin zama, sai koma kamar a ce misali in yana bata 5,000 a cikin kwana 3 haka, sai koma bata 300. Sai koma bata 300, irin yadda ya rage bata kuɗin sosai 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 ne. Kuma ba wai bai da shi ba ne, saboda yana da wata matan sai ya zo gidanta kuma yake ajiye kuɗi ita tunda bata da yara. Haka za a zo a ajiye mata jikan kuɗi, jikan kuɗi, jikan kuɗi, tana kallo, amma kuma an koma bata 300. Sai take faɗa, sai ta ce cewa ta ɗauka, ai ni mijinki accountant ne, wallahi kika taɓa kuɗin nan zai gane. Ta ce ai ba ku sani ba, in kika zari ɗaya a tsakiyan wancan.
To kina ba da sata ansa kenan?
Wannan kake ba da sata amsa kuma.
Ai shine.
Sai ki zari ɗaya a can, sai ki zari ɗaya a can, sai ki zari.
Eh.
Ta ce na biya, ci gaba da biyan bukatu na. Ta ce da na biya miki sai a ganna a wulakance. Abin da yasa nake magana nan saboda ka ce abinci, school fees, waye, amma in ta ce za ta gangara ta kayan nan kamar tana so ta ɗanyi albazaranci. To kaga wannan shi rayuwa ne aka saba mata da shi, kuma aka zo aka katse mata shi.
Kuma ba wai babu ba.
Ba wai babu ba.
Eh, to ai wataƙila da kin fahimci bayani na da farko, ai na yi wannan bayanin da farko cewar idan ta zamto ga buƙatar daman ai ɗaukan za ta yi la'akari da mijinta ya yanayin samun sa yake.
Shine nake son in tambaya in ji. Na'am. Na'am.
Yanzu bari in baki misali. Kin ga wata mata mijin matsolo ne. Ta zo kwatsam ita bata san yana ban ɗaki ba, ban ɗakinsa kuma a cikin ɗakin sa yake. Ita kuma ta riga ta zura hannu a cikin aljihun, kawai sai ya fito.
Sai in yi kawai gyara rigar nake.
Hikima, wata hikima ta yi.
Shi ne a ita.
Eh.
Hikimar da ta yi, ta zura hannun a aljihun ya fito, saboda haka sai hannun yana ciki sai ta hau ninke rigar. Sai yake cewa lafiya, sai ta ce ai da na je islamiyya ne aka faɗa min falalar yi wa miji wanki, shine zan ɗebi kayan wanke ma. Kuma shi kenan bai gane ba.
Malam, to kai ma ka ga ka ba da sata ansa.
A ni ba wai sata amsa na bayar ba. Amma babban abin da nake so a gane cewar to shi kenan.
Bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Nasir Abdallah, kuma muna duba ne akan mata masu laliban aljihun miji. Malam, kana ba mu bayanin yadda ta linke kaya ta ce eh.
Yawwa. To kin ga yawwa, ta ninke kayanta. Kin ga kai tsaye bai gane ba. Babban abu shine a cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya guda huɗu da na jero, kin ga ai daga ciki guda ɗaya shine kai tsaye zaki ce masa illa. Amma yanzu mace ai idan ta fi kowa kuɗi a duniyan nan ta ce ita ba za ta yadda a taɓa kuɗinta ba, kuɗin mijin za a ci, ai ba ta yi laifi ba, ba inda ta yi laifi, saboda ba aikinta ba ne.
Gaskiya ne.
Amma sai dai ta yi masa saboda kyautatawa ko saboda rayuwar 'ya'yanta ko wani abu makamancin haka. Amma idan ta zo ta ga cewar ga inda yake ajiye kuɗi, ga yunwa tana nema ta sasa a wani hali, ga karatun yara yana nema ya shiga wani hali, ga kaza ga kaza ga kaza, to ai kin ga maganar cewar idan sai ta saurare shi, wanda kuma ta san in ta saurare shi ɗin nan ko ta
In ta ɗauka babu laifi.
Ba dole ba ne ya yi.
nemi yayi din ba lalle yayi ba. Amma ya danganta da mijinta kamar yadda na faɗa. Idan watakila ta iya yiwuwa tasirinta akan mijin har tana da damar da za ta iya hilatarsa ta canza masa wannan tunanin nasa, to kin ga bai kamata ta sa masa hannu a aljihu ba. Ya danganta da waye mijin tukunna.
Malam ni
Ga Hafsa nan, Hafsa
nawa
Yawwa.
dama takan yawan cewa kuɗin
tambayan,
To.
miji daɗi gare shi.
malam, ni nawa tambayan shine mijin da yake Siyo komai ya kawo, amma kuma baya ba matar shi kuɗi. Sai misali a ce iya kuɗin cefane. To kuma kaga shi kuɗin cefane yana da wani irin, akwai wani irin almara a tattare da shi, ni ban san me yasa ba.
Haka. Wani sammatsi.
Yauwa. Idan yanzu ka ce kana buƙatar 2,000, aka baka 2,000 nan, sai ka ga za ka buƙaci wasu abubuwa da suka ɗan wuce wannan 2,000. So akwai laifi idan in yanzu 2,000 kike buƙata, sai kika ce kina buƙatar 3,000 saboda abin da zai je ya dawo. Kaga in an samu ragi sai ki ɗan ajiye for wasu naki buƙatun. Wani sa'in ma buƙatun cikin gidan ne zaki zo ki yi da canjin. Ko kuma in kin yi abu, duk inda abu ya haɗu da maganar canji, dama ba a ba miji. Ai ko malam?
A naki, a theory
A ci gaba da ina jin ki.
Yauwa, eh gaskiya
ɗinki?
Ci gaba da.
canji dai dama in an ba da kuɗi kawai shi, in ma an samu canji, magana a da canji ma babu shi.
Kawai sai an shiru.
Saboda ai wasu abu za su shigo wa'anda a maimakon ka tambaya, tunda yawan bani bani an ce yana kawo ƙiyayya tsakanin ma'aurata. So a maimakon ka tambaya sai ka dinga alkinta wa'annan kuɗaɗen da su za ka dinga yin wasu buƙatu da naka da na yara da wannan. Shi ma wannan yankan aljihu ne.
Amma idan yayi yawa, ran da ya gano kuma Hafsa za a samu matsala. Babban abin da ya kamata ta yi idan tana buƙatar naira 2,000 a gidanta, kuma ya kamata tana tunanin watakila 2,000n wani lokacin ba ta yi mata. To ai rayuwar aure babu wani ɓoye-ɓoye. Batun wani ɓoye-ɓoye a cikin rayuwar aure ai bai taso ba. Kuma sannan ai akwai ranar da kuma zai ba da naira 2,000n, kuma 2,000n ta yi yawa, za ta samu canji.
Amma shi fa namiji baya son a ce.
Wannan canjin da take tarawa ai za ta tara shi ne wata ran kuma ta yi amfani da shi wajen irin wannan. Saboda matsalar babban abin da ake tsoro, mu maza muna da wani irin abu. Yanzu yanzun nan wallahi za ku shekara 10 da namiji, ran da ya gano kina wani abu a ɓoye da ya kamata a ce ya sani da bai sani ba, idan ba a yi hankali ba ɗan wannan abin da ya gano a minti 5 sai ya zamto rayuwar auren ku gaba ɗaya sai dai ne yadda da ki. Wannan shine babban matsalar. Wani mijin zaki ga cewar kin sa masa wata rashin yadda, amma ba zai iya fitowa kuma ya gaya miki ba, amma kuma tabbas bai yadda da ke din ba, kuma ke kika buɗe ƙofar rashin yaddar. Saboda haka babban abu abin da ya kamata cewar kai tsaye ba wani rufa-rufa, cewar yawanci 2,000 nan da kake bayarwa, ko inda iko za ka dinga ɗan ƙara wani abu, saboda wani lokacin abubuwan suna
Ba sa isa.
Baya isa.
wannan ɗina. Saboda haka babu wani ɓoye-ɓoye. Sannan kuma za ki ga da yawa wata matar ita kuma da nata ɗan ihsanin nan da ake na cikin aure, ɗan ƙananan abubuwa da ita ma za ta ƙara nata. To sai ki ga cewar ita account ɗinta a cike dam, shi kuma mai gida gashi yana ta fama yana ta ƙu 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 ƙu.
Duk a sume.
Eh, wani lokacin ma ba zai shigo gida ki ji yana bayani yana cewa to yau dai gashi wata yayi nisa ba a san yadda za a ita fa account ɗinta a cike dam. Ta ce ai ka san yanayin rayuwar ne sai a hankali.
Ai malam shi ma sai ya fito a
Malam to amma
To irin wannan.
mutum, shi ma jirwa yake mai kaman wanka, sai a ta wani bayani ka fito ka ce kana son a baka
Eh, amma baki ba
malam to tsaya, malam kana ji?
tallafi. Sai su ta shi sa mata suke nuna ba su gane ba.
amma malama Hafsa, bari dan ba malama Hafsa wannan.
Eh.
Malama Hafsa, ba ɗabi'a ɗa namiji bace ba kuma.
To.
Shi ɗa namiji da ke kallon sa ko yana da ƙifaɗi. Abin ban san me zan fassara ƙifaɗi da Hausa ba.
Ego?
Wato yana da ƙifaɗi, haka ɗabi'ar namiji take.
Ego.
Za ki ga cewar wato kamar abin da Bature yake ce masa baya abu direct sai indirect. Haka namiji yake, ɗabi'arsa ce. Da yawa za ki ga a'a, ba haka nake nufi ba.
To ba malam ba gaskiya kenan. Abu to me yasa zaka yi abu indirect?
Ba haka nake nufi ba.
Eh.
Yanzu
Halittarsa ce shi.
Eh.
Yawanci za ki ga kana so kana kaiwa kasuwa da Bahaushe yake faɗa ɗin nan.
Ba zai fito ya ce ki bashi ba.
Mm.
Za ki ga wani lokacin yanzu za ta zo matarsa tana kyautata masa, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Sai ki ga wani lokacin ta zo watakila ta yi masa wani abinci irin surprise ɗin nan haka waye waye.
na'am.
Za ki ga daman cewa ne wallahi bari in ma kaza. To na gode, Allah saka da alkhairi. A zuciyarsa fa Allah ne kaɗai ya san daɗin da ya ji.
Ba yabawa.
To amma wannan ƙifaɗin
Mu gyambo ne shi?
Malam.
Malam kana ji na?
ba gyambo ba.
Tambayar ni da nake so na ji.
Yauwa. Shi ɗa namiji yana da wannan ɗabi'a ta ƙifaɗi. Kin gane? Kai tsaye ba zai iya fitowa wai ya zo ya ce miki to yanzu dan Allah dan Annabi kin ga dai wallahi wata yayi nisa, dan Allah in kina da kuɗi ba ɗabi'arsa ba ce.
Akwai masu yi malam, kai dai ka ce ba tare aka zo aka zama ɗaya ba.
Ba ɗabi'arsa ba ce. Abin da nake nufi ba ɗabi'arsa ce ta halitta ba.
Eh.
Idan kin ga namiji ai shi namiji ai shi namiji shi namiji ai mace take canza shi.
Sai dai in yayi ko ala dole in ya ga kin ƙi zuwa Ghana.
Eh.
Percentage ɗin yadda mace take canza mijinta ya percentage ɗin yadda namiji yake canza matarsa.
So ya dangana da yanda ya saki jiki da ita kenan.
Ya danganta da yadda ya saki jiki. Ai shine ma'anar zance.
Da kuma soyayyar da take tsakaninsu ba?
Za ki ga ai lokacin zance me hikimar zance? Ai hikimar zance saboda su samu wannan shakuwar. Amma idan ya zamto za su zo zance kawai sai dai a yi hirar kaza, a yi hirar waye, kin
Na'am.
Malam ni dai fa gaskiya
ga ba za a samu wannan ba.
To
ni na san cewa
Yawwa.
malam ai ba.
kafin ka ga macen da in tana buƙatar 5,000 za ta gaya mijin daidai 5,000 ɗin nan.
Mm.
Gaskiya sai an duba.
To ai malam, kamar yanzu
Ana samu.
Yawanci ana ɗan
Ana
kamar abin da
ƙarawa
samu.
Hafsa take faɗa malam,
saboda abin da zai je ya dawo.
Ana samu.
akwai wanda ma za ta ce mishi cewa aje da ka ba da kuɗin nan ya ɗan hau, kaga sai muka ƙara kaza, muka ƙara kaza, muka ƙara kaza, in ya tashi ƙara ba da kuɗi sai ya rage.
Sai ya ba da, sai ya rage ƙwarai. Ya
Amma ba duk
Wani kuma zai
ce ai
Akwai
suka zama ɗaya ba.
ƙare.
masu
Malam, kana
Ba ki san wani
ragewa.
ji?
abu ba. Amma akwai kuma wani namiji da yake da wata ɗabi'a.
Eh.
Maza da yawa ne na san suna haka. Za ki ga shi watakila ma'aikacin gwamnati ne, ɗan albashi ne, ko kuma general ma ma'aikaci ne dai. Za ki ga matarsa tana aiki ko tana sana'a, amma ya ɗora wa kansa tun da suka yi aure ba kuɗin cefane ba ne, ba komai ba ne, kawai ihsani ne a cikin salari. Ya ɗora wa kansa duk ƙarshen wata sai ya bata kaza. Ana samun mazan da suke irin wannan.
Hafsa ba ta yadda ba, malam kana ji?
Kuma watakila ta iya yiwuwa ana samun wannan.
a'a, kai wane ni na yadda malam, a'a malam, na yadda, na yadda.
Ana samun wannan, dan dai ba za ka kama suna ba ne, amma ana samun irin wannan.
Malam, kana ji?
Za ki ga duk wata sai ya bata abu.
Ni abin da nake so na tambaye ka, misali, dan a kowace ta zo ta same ni take gaya min, tace ita fa ga yanda take yi. Mijinta yana wadata gida, duk abin da ka sani yana bayarwa, komai da komai.
Na'am.
Amma tsakaninsu, misali kamar yadda ka ce ɗin nan, idan an yi salari ya ɗan ɗauka ya ce ga wannan ki ɗan sha ruwa da shi.
Haka, haka.
Ba kyauta.
Ba kyauta tsakaninsu. To sai ta ce min ita fa duk sanda ta ga ya shigo da maƙudan kuɗi, wannan kyautar da bai mata ba tana wa kanta.
Gaskiya ne.
Kin ga wannan ai bai kamata ta yi haka ba. Bai kamata ta yi haka ba. Kawai kyautar da bai masa, tunda kyautar ai ihsani ce, kuma saboda bai yi ba ita kuma sai ta zo ta yi hukunci ta ɗauka, ai kin ga da matsala.
Malam,
Ran
To malam,
sata ne kenan?
da ya gano kuma sai a iya samun matsala.
bari mu ƙara leƙa hutun rabin lokaci.
Yauwa, bai kamata a yi haka ba. Yauwa.
Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci, ku dakace mu muna dawowa. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Har yanzu dai muna tattaunawa akan masu lalibe cikin aljihun mazaje. Malam, ɗazu ka yi bayani dalla-dalla, to ni abin da nake so in daɗa ji, misali, kamar yanzu mai gida ya ce wa mace ta je ta siyo abu kaza. Ka gane? Abu ne kamar na za a sai da shi 30,000 ko 50,000. Ita kuma matar sai ta linka kuɗin. Ya ɗauko ya kuma bayar da haka. To irin wa'annan matan su kuma a wane kashin suke, na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu?
Ai wannan kai tsaye ba wani biye-biye, gaskiya ha'inci ne wannan. Kai tsaye ha'inci ta bata kyauta ba.
Ba riba ba ne?
Ba riba bace. Ba riba bace Asma'u.
Linkawa fa ta yi, Asma'u.
Linkawa ta yi Asma'u. Ai ha'inci ne. Saboda wato babban abin da kamar yadda nake faɗa ɗazu, wato babban abin da ya kamata a gane cewar ita mace duk randa ta zamto take wata ƙumbiya-ƙumbiya na wani abu da ya kamata miji ya sani bai sani ba.
Na'am.
Abin da ya kamata ya sani ɗin nan kala biyu ne. Akwai abin da watakila bai kamata ya sani ba na aibu ne.
Na'am.
Watakila wanda in ya faɗa, in ta faɗa zai iya jawowa wannan ko ya ji baya santa ko ya ji yana kyamatarta ko wannan daban.
Kamar me misali?
Yauwa, misali yanzu sai take da wata larura da larurar ta shafi wani abu na larura ta ƴa mace, wanda wannan abun kuma idan ta bayyana wa mijinta kai tsaye gaba ɗaya zai ji bata cikin lissafinsa. Kin ga wannan kamata yayi tana off and down na zuwa asibiti, tana waye, tana ƙoƙari, kin ga bai kamata kai tsaye ta fito ta gaya masa ba don gudun kada ya kasance gaba ɗaya ta fita daga cikin ransa.
Eh.
Kin ga ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, amma idan ya zamto ƴa mace wani abu na dukiyar miji, ba kawai magana ake ta zancen aljihu ba, har akwai matan fa da store ɗin miji fa suke buɗewa tana ɗiban kayan abinci fa
Na gane.
Kayan abinci?
tana kaiwa gidan iyayenta fa. Ana yin fa wannan.
Ko su siyar ba?
Shi ma sata ne?
Wata ta
Ko su siyar.
A'a, sata
siyar, wata
Sata ne
ne mana wannan.
wai sata Asma'u ta ɗebi kayan abincin gidan mijinta ta kai gidan iyayenta.
wannan ba one ma.
Malam, wannan zubar da mutunci ne ma ai, haba da Allah.
Kin ga ai ba daidai ba ne. Ai wannan ba daidai ba ne kwata-kwata. A ce misali kuma zai zamto ma mijin ai iyayen nata ma surukan nasa kenan, ai zai raina su ma.
Sosai.
Ai zai raina su.
To amma wannan a irin wannan situation ɗin malam, ai laifin iyayen ne ba laifin yarinyan ba ne.
Da suka ansa ba?
Eh, in ta kawo za su tambaye ta waye ya baki?
Eh. Sosai ma kuwa.
Wane ne ya bayar? Ko kuwa ya aka yi kika samu?
Sosai ma kuwa. To ai ya danganta da iyayen. Watakila kin ga su ma iyayen masu son zuciya ne, in ta kama su kawai sai su shiru da bakin su.
Haka ne.
Amma babban abin da nake so mu gane cewar matuƙar za a ce mace ta zamto ɗabi'arta yi wa miji bincike, ko binciken ya zama a cikin aljihunsa, ko ya zama a durowarsa, ko ya zama wani wuri akwatinsa inda yake ajiye kuɗi, to ko shakka babu wallahi duk sanda yake mata wallahi sai ƙimata ta zube.
Zai watse.
Domin ba na mantawa A cikin shirye-shirye nan kin taɓa faɗa ke ma, kuma gaskiya ne kalmar da kika faɗa. Ya mace matuƙar za ta yi wa ɗa namiji abin da yake so, wallahi zai mata fiye da abin da ita kuma take so.
In mai godiyan Allah ne ba shi namijin.
Matuƙar wa Ai nan ana magana da Kyautatawar da ke Asma'u, wato namiji da yake kallon sa ko Asma'u,
A'a, ai ita kyautatawa. Kyautatawa tana kai mutum inda ma bai zata ba.
Na'am.
babu wani ɗa namiji da ya mace ba ta tasiri a kansa, kowaye shi.
Kawai dai ya dangana da wace kalan mace ce.
Kowaye shi. Ya danganta da mace. Ai dama an ce akwai mace akwai muna mace. Ko an ce akwai mace akwai muna mace.
Haka ne.
Yawa, yanzu kamar namijin, ai shi kansa namijin ai ba za ki masa gaba ɗaya ba. Akwai namijin da zaki ga duk kyautata da zaki masa kawai ya zama wani summun bukuman, shi ba ruwansa da kyautata da rashin kyauta ba abin.
Bai san ma kana yi ba.
Kin ga wannan ai baya cikin lissafi.
Haka ne.
Nan ana maganar wato macen da za ta zamto ta yi wa namiji abin da yake so.
Na'am.
To babban kuskuren da muke yi, za ki ga cewar idan ga rayuwar da mace A take da mijinta, sai ƙawarta mace B sai ta ce za ta kwaikwayi rayuwar mace A, ai ba zai yiwu ba.
Wanda ba ta da
Wannan kuma bai
Saboda mijin A daban, mijin B daban.
godiya Allah kenan.
Mijin B daban.
Kuma ɗabi'ar abin da za a yi wa mijin A ya zama kyautatawa, idan aka yi wa mijin B shi kuma ɓatawa ne.
Ba dole ba ne shi ma, gaskiya ne, haka ne.
To Na gane irin wannan. Ina son in faɗi wani scenario da za a yi mana bayani a kai. Wannan a cikin masu ɗan ƙara kuɗin cefane ne. Tana ta tara kuɗi, kai kamar yadda kake cewa mata sai mu tara ga account ɗin mu dam ɗin nan. Tsautsayi ya sa irin message nan da ake na ƙarshen wata banki su maka ɗin nan na maintenance.
Haka.
Sai ya shigo, sai mijin sai ya ga balance ɗin da ke cikin kuɗinta. To shi da ya gani bai ce mata komai ba. Sai ATM ranar kawai ya ji ta aiki yaro da ATM ɗinta da POS, ya ji password, sai ya ɗauki, sai ya kwashe wannan kuɗi.
Shi mijin?
Ya kwashe.
Shi ma ya laluba aljihu.
Ya yi bukatun shi, ya yi bukatun ta, ya yi bukatun kowa, aka zauna aka baje, ta jinga jin daɗi, tana ta mai shi ina aka sami kala wannan kuɗi, yana aka gama kashe kuɗi sai ya gaya mata ga inda kuɗi ya fito. To da ya gaya mata, sai da ya kai ga sai da ta je gida, ita tana claiming cewa kuɗin ta ne, shi kuma ya ce baki aiki ba abin da yake dole kuɗin nan inda kika samu daga jikin shi kika samu, shi ma yana cewa kuɗin shi ne. Shine nake sa a mana bayani malam akan wannan.
Asma, kin san abin da yake jawo wannan tun farko?
Na'am.
Wato tun farko, tun ran gini tun ran zane da Bahaushe yake faɗa.
Na'am.
Matukar miji da mata suka yi aure babu shakuwa, to fiye da wannan ma sai kin samu.
Na'am.
Domin idan da shakuwa ko, wallahi idan da shakuwa, batun ma wai a dinga bibiyar juna, wallahi babu. Ni yanzu akwai wanda na sani.
Kuɗi fa ake magana.
Ni ai soyayya ta fi ƙarfin nan. Shi yasa malamai suka ce ko wai babu wani mutum babu wani mutum da yake iya control ɗin kansa akan so.
Ta san haka, malam.
Wai aka ce so ko ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da baba, ba sarki, ba talaka, shi kurma ne, bebe ne.
sarki, ba talaka. Ba mai kuɗi.
Shi dai jarabawa ne kawai.
Shi Kawai ba wanda yake iya. Yanzu za ki ga, sai ki ga watakila ga wata, watakila PhD Allah ya kai ta darajar da ta zama har PhD ne da ita, amma sai ki ga wani daga karatun sama a primary school ya tsaya, amma duk garin ba wanda ya mata a maza sai shi. Kuma ita ma in aka tambaya za ki ga kawayenta suna ta sukanta, yanzu ke da kaza da kaza, ajin ki yafi ƙarfin, amma shi so ba ruwansa da wannan.
Ba ruwansa kam.
So ba shi so, shi yasa aka ce masa ai makaho.
Kazar wahala ce.
Yanzu malam kana so ka ce in so ya kai so
Yauwa, sannan abin da nake so in faɗa.
So ne kazar wahala.
ba za a ɓoye wa juna al'amarin kuɗi ba.
Wallahi kazar wahala ce.
Ba wannan ba ne ai farko. Ai me yake jawo so? Shakuwa.
No.
Ita mace ai shi yasa mace Allah ya halicce ta.
Shakuwa da kyautatawa.
Ita mace Allah ya halicce ta, ita yawanci abin da yake fara janta a so ba siffa ba ce, ita ɗabi'a ce take janta. Shi namiji ne siffa yake fara jansa.
Kyautatawa.
Ita fa namiji, mace a ɗabi'ar ta ko yanzu idan mace ta ce ma ba ta da lafiya, kawai watakila ba matarka ba, ba komai ba, in an jima ka kirawo ta, ya jikin naki kwa? Da sauƙi. Ana jimawa, kin je asibiti kuwa? Sai ta ji sofa. Ita haka Allah halicce ta.
Eh, haka ne. Eh.
Wallahi haka Allah halicce ta. Sannan ita kuma yanzu idan ta zo- yanzu idan ta zo, caring, abinda ake cewa caring ko, ita yanzu idan ta zo ta gaya ma cewar eh ga damuwarta, eh ka bata shawara, a kwana biyu abin nan kuwa matsalar ta warware, wallahi dai ana nan ka dai ta da addu'a kaza, sai ta ji so.
Kulawa, abinda mace take so, kulawa da bibiya.
Haka Allah ya halicce ta ita. To shi kuma ɗa namiji sabanin wannan, shi kuma yana gani zaki ji ce kai kaga wata zan kaɗe ɗiya da na gani, shi kuma abin da yake gaban sa kenan.
Siffa. Eh.
Kafin wannan ya zo, abin da nake so in gaya mana, wato duk ran da aka zamto babu irin wannan shakuwar da zaka zamto matarka kai mata hali uku, in dai baka yi mata hali uku ba to za a samu matsala. Kai mu'amala da ita a matsayin mata wata ran, kai mu'amala da ita wata ran a matsayin kanwarka, kai mu'amala da ita a matsayin kawa.
Shikenan, sai ku zauna lafiya. Akwai wani bawan Allah da muka taɓa zuwa wani taro wani gari.
Haka ne.
Wallahi sai irin wata a wajen taron, tunda mun yi kwana da kwanaki a wajen taron, kowa yake ta mamaki, yake cewa wane abin yana bada mamaki, ya zo taro da kanwarsa, kalli yadda suka shaƙu, komai tare, kaza da kaza. Sai ka ce ba kanwarsa bace, matarsa ce.
Matar shi ce.
Saboda kawai sun zama kamar wani wa da ƙani. Za ki ga cewar kai tsaye za ta shiga ɗakinsa inda aka sauke hotel inda aka sauke shi, za ta buɗe akwatinsa ta ɗau abin da take so, ko kuɗi ko kaya ko abin buƙatar ta. Shi ma haka, irin sun zama wato uwa ɗaya uba ɗaya. To haka ake so rayuwar aure ta zama.
Kuma aljihunsa a buɗe.
To idan rayuwar aure ta zama a haka, to wallahi in ta zama a haka, kin ga wato abin nan da Asma'u take faɗa cewar har ma ya dinga tunanin ai kuɗi nata ne ba na, duk ba za a samu wannan ba. Dalili zai zamto tsakaninsa akwai yakana da kunya. Zai zamto zaki ga wasu abubuwan ma sai ya ɗauke mata kai. Da yawa zaki ga ai har shakuwar ma sai ta kawo. Akwai namijin da zaki kai tsaye, eh da Allah ina so zan je gidan suna, kai tsaye zai ce mata wance kawai kin ga ko ina gari ko bana gari, duk unguwar da kiga ta cancanta, ba sai kin tambaye ni ba ki ji.
Sai kin dawo. To malam, bari mu leƙa bari mu leƙa hutun rabin
Ana samun mazan da suke wannan ko?
Wannan free
Yawwa.
lokaci.
parlor kenan.
Wasu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, tare da fatan kuna jin daɗin wannan maudu'i namu da muke tattaunawa, wato akan laliban aljihun mai gida. To malam, kafin na ga kanmu duk gaba mu ya ɗan yi zafi, bari mu ɗan yi tiza kaɗan, mu ɗan leƙa wato abin da muke cewa filin faɗi ra'ayi.
Haka. Gaskiya ne.
To wai aka ce, shin har yanzu maza suna yi wa mata kayan sallah duk da cewa an daɗe a aure, ko kuma ba a yi? Hafsa, ta kanki zan fara.
A haba Aunty Jami. Haba Aunty Jami za
Ta kanki zan fara.
Wai to, tunda malam ya ce in an shaƙu ana alkunya, ana waye, ana jin kunyan juna. So ina ga maybe in zama ya zama, akwai matan da sai dai kawai su ta yi wa kansu, ba wani matsala. Ba sai miji ya musu ba.
Su yafe wai kayan sallah?
Ya su dai su yi wa kansu.
To ai shine sun yafe mijin ya musu, su za su yi wa kansu.
Eh, saboda an tsabar an zama ɗayan ne ai. In na wa kaina ma kai kamun, in kamun ma ni still kai kamun, so ba wani abu.
Asma'u.
A'a, ba wannan zancen. Kin san ko?
Asma'u bata yadda da ke ba.
A'a, ba wai ban yarda da ita ba ne. Shi aure fa ba abin yau da gobe ba ne, ba wai abin yanzu yanzu ba ne. Abin har abada ne. Tun farko abin da ka san cewa ba za ka jure ba, kar ka fara shi. Bayan da za a ce wai a ce a cikin zamantakewan aure ba kyautatawa, kuma wallahi kayan sallah na cikin shi.
A da gudu
Sosai ma.
Kai kanka in matan ka ta fita baka damu da a ce wai a ganta irin da kimar ta da darajar ta ba, kawai sai dai kawai ga ta nan ne
ma?
No, amma kin san wasu ba sa son a dinga quoting abin wai lalle kayan sallah, kin gane?
kawai.
Akwai mazan da suke wa matansu sutura akai akai. To yanzu in za a yi sallah March misali, na miki suturu January, sai March kuma ki zo ki ce min kayan sallah.
To ai kayan sallah wani special wannan ne.
A'a, shi yasa na gaya miki akwai wanda ba sa son wannan ke ki mai da wai wani abu cewa eh kowane sallah sai sun miki kaya, tunda in suna miki suturu akai akai, ke a matsayin ki na mace, tunda kin san halin shi, za ki iya ki dinga alkinta wasu sai lokacin sallah ya zo sai
Ki musu bin diddigin nan, ki maida shi dole dole.
Sai ke ki wa kanki.
ki sa.
Kin ga wannan, eh, zan iya
Ba
To in zama ya zama ana yin haka ɗin.
yadda da zan iya yadda da irin wannan, tunda ba an ɗauke kafa ne gaba ɗaya ba. Kin gane, ana yi ne kawai ya zamanto cewa sadda sallah ya zo kila bayi da shi ne, ko kuma dai kawai ya ga bai daɗe da yi miki ba yasa ba zai miki.
Sai ya ɗan baki wannan.
Akwai fa wanda fa su fa kwata kwata fa kawai fa salin alin kawai an wanke hannu ne, ba ma sa cikin ba ma sa
A wannan kuma ba zai yi ba, ba da Allah.
Da sallan ma ba za a yi ba.
cikin wallahi baya cikin calculation ɗinsu. Kuma ni ban sani ba ta za a ɗaura girki ba a hura wuta.
To bari dai mu ji me malam zai faɗa gaba ɗaya.
To ai ni abin da zan ce ma, wato ita mace maganar yin sutura ai ba maganar ma sallah ake yi ba.
Na'am.
Ita ai ƴar kwalliya ce dama.
To.
Ai kamata ya a shekara idan za ka yi wa misali kanka sutura kala uku, to ita kamata ya kai mata kala bakwai ko 10 ma. Saboda ita kwalliya ce. Saboda ita kwalliyan nan wa za ta yi ba kai za ta yi kwalliyan nan ba.
Haƙiƙa malam.
Sannan kuma idan mace ta yi kwalliya ta fito, credit din ba nata ba ne, naka ne.
Naka ne.
Domin kai za a yaba. Wani lokacin ita fa mace ko da kuɗinta ta yi wa kanta sutura, yaban fa kan miji yake komawa.
Sosai.
Kan shi ne dama, duk ko me ta yi shi
Tabbas.
To saboda haka misali ka zo sallah guda kowa ya fito, in dai da iko Tunda nan ana magana inda iko ne ka ƙi mata, to ai bai kamata ba.
ne.
Kamata ya ce a ga kai da ita kowa ya fito fes. In kai ka yi wa watakila kanka kala 5 da sallah, ita in kana da iko ma kala 10 kai mata. Tunda ita
Malam, kana ji, akwai matan mazan fa da zaka ga su gaba ɗaya ma shekara ɗayan
ta wuce ba za a yi maka ba.
Shekara ɗayan ma ba za a yi kayan sallah ba.
Kuma ba dan babu ba.
Ba dan babu ba. Eh, yawa, to kamar yadda kika faɗa.
Ya kai shekara ko 8 ne ko 7, wata rana da irin ana abin nan haka, sai ta ce ita rabanta da mijinta ya mata sutura tun na lefe.
A a a a.
Bayan wurin 'ya'ya huɗu, biyar, irin wannan shekara 10 bayan an hayayyafa ma.
Ni sai na ga cewa malam, ko da kana yi akai akai, in sallah ta zo wani abu ne na celebration.
Sosai sosai, lokacin nishaɗi da farin ciki.
Saboda ko yaya idan ka ga mata yanzu in ka shiga kasuwa sai ka ji kamar ka fashe musu da kuka. Mata daga ƙauye, mata daga ina ne, mata daga ina ne, kowa ƙoƙarin da yake yi abu guda ɗaya ranar nan da aka ce ranar Idi da ita da 'ya'yanta, ko bata sa ba, duk yadda za ta yi ta ga cewa yaranta sun sa. So ni sai in ga cewa ai mai gida abin da ya kamata, duk tsananin ba wani zancen shekaru, shekaru ko shekara 100 kuka yi, matakka matakka ce. Kuma kyautatawa dai rana ɗaya sau ɗaya a shekara, ai ina ga cewa
ko baka yi ba ya kamata a ce
daɗewa a bauta 'yanci.
Haka ne.
Kuma misali in ma magana sutura ce ta sallah, ai kin ga ba ma iya suturar ba, dole kuma akwai tana buƙatar iso kayayyaki na kwalliya na mace. Shi yasa ma kin ga har kuma 'yar hoda da waye da za ta so.
Kuɗin ɗinki, mayafi, takalmi, jaka, turaruka,
To yanzu malam,
Yawwa, to kin ga irin wannan
sannan da ɗan kuɗin da za a sa a jakar.
idan kika je kika laluba aljihun shi kika yi kayan sallah fa?
Eh, ƙwarai fa kam.
Eh, to ai zance ne in kika laluba aljihun shi
Eh,
A
kika yi kayan sallah
yawwa.
Ba mai yin kayan sallah ba
fa.
katta laluba,
ne.
A'a, wai ina a
katta laluba.
A'a, wai in bai yi
Eh,
tsautsayi yanzu a
ba.
eh,
ce in bai yi ba a yanayin nan yanzu ta yi ta ɗauka, shi ma sata ne?
haka. Idan bai yi ba, kar ta sa hannu a aljihunsa ta bi kisisina da
Eh.
A'a.
hilata ta ƴa mace har ya mata kayan sallah.
A'a, ai yanzu malam ai muna ba ma masu
Malam, ba kowa ba ne zai
Eh,
ba kowa ne yake a'a.
ya san wata kisisina.
eh, amma dai akan kayan sallah, akan kayan sallah kar ta sa hannu a aljihun mijinta.
Ba kowa ba ne ma yake kisisinuwa.
To akan kuɗin
Ba kowane namiji ba ne ke.
Yawwa.
abincin sallah fa, shi ma kar ta sa?
Akan kuɗin abincin sallah, idan ya zamto babu wani yanayi da za a iya cin abincin, watakila akwai abinci na gida, ita tana ganin na gidan bai mata ba sai an yi abinci na gwangwajewa.
Eh.
To kin ga ai bai kamata ta sa hannu dan a abinci na gwangwajewa ba. Amma misali dan ta sa hannu ta ɗauki iya abin da za su ci ita da yaranta, gudun kai yara su je maƙota kwaɗayi, kin ga wannan ai ba laifi ba ne.
Malam. Malam, dan Allah ni ban san
Kin gane bambancin? Yau wata watakila za ta ce, misali wata ta ce ai ba a saba miya da nama ba a gidan, dama haka suke miyar su ba nama, to kuma tunda
Na gane.
tunda sallah ya zo.
sallah ta zo, to bari tunda bai so nama ba bari in ɗau kuɗi a sa nama. Kin ga wannan ba za ta yi ba. Saboda me? Saboda ga yadda suka saba, shikenan sai su yi yadda suka saba.
In ta yi sata kenan.
A bai kamata dai ta yi haka ba, ba daidai ba ne ta yi, ba daidai ba ne ta yi, ba daidai ba ne ta yi.
A malam, ai Hausa ne, in dai in ta yi sata, to in kuma bai kamata ba ne, ai akwai ba da ba su kamata ba da ake yi.
Eh, a idan ta ɗauka ai idan ki kula da wannan, idan ta ɗau fiye da buƙatarta, fiye da buƙatarta, kalmar nan fiye da buƙatarta, to kin ga abin da ya biyo bayan fiye da buƙatar ai sata ce.
Eh, amma in dai aka ce wannan abin sata ne, shi kuma sai a ƙi yin shi, amma in dai kawai bai kamata ba ne to.
Abin da yake cikin buƙatar shi ko
To ai malam ai ana buƙatan kayan
To in ka ɗau
ba sata ba ce.
sallah.
buƙatar fa daidai da taka da ta yara.
Amma kayan sallah buƙata ce ta dolen dole.
Na'am. To ka gani shi yasa na tambaya na ce in tsautsayi ya sa tsautsayi
A shi ne nake buƙata ce ta dolen dole.
Ba ta dolen dole ba ce malam,
hannunta ya faɗa aljihu ta
Yawwa.
amma dai.
ɗauko, shi ma sata ne, shi yasa nake son in sani.
Idan hannunta ya faɗa aljihu, oke bata sani ba hannunta ya shiga.
Eh, in tsautsayi ya sa ba.
Sai ta ƙirga ta tabbata ta ɗibi enough, duk a bata sani ba.
Kin san an taɓa samun wani abokin mu, amini na ne. Irin haka maza haka da zaki ga mutum da zai sa ƙananan kaya ya stokin haka.
Na'am.
Wallahi mutumin kirki kawai yana fa cikin tafiya a cunkoson kasuwa. Kawai ya akai ya akai sirf sai hannunsa ya faɗa hannun wani, aljihun wani.
A'a, malam, macin yake yi?
Kin ga ai saboda yayi stokin. A'a, yayi stokin. Ai hannun ya wannan. Saura kawai ya tsaya. Shi wancan ya juyo ya kalle shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce masa wallahi duk bayanin da zan maka ni ba ɓarawo ba ne, ba za ka yadda ba. Duk hukuncin da ka ga dama ka ɗauka. Amma matsalar nan cikin kasuwa ne.
Mu je lungu.
Idan yanzu ka yi min ihun ɓarawo a nan to zan daku. Mu ɗan koma gefe kai min abin da za ka yi min. Sai ya ce ai da ganin fuskar ka ma kai ba ɓarawo ba ne, je ka kawai.
Malam, to a gurguje, mata masu yin wannan, tunda muna magana ne akan masu laluban aljihu.
Eh. Mm.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya idan aka kawo abin ƙarshe, wane kira za ka ce ko me za ka ce musu?
Mm. Mm. Ni kiran da zan musu, zan faɗi wata kalma da na maimaita a baya.
Eh.
Na'am.
A matakin farko su maza da mata da suke ma'aurata, lallai su zamto abu ukun nan ya zamto a cikin rayuwar aurensu.
Mm.
Eh.
Ya yi mu'amala da matarsa a matsayin mata, Ya mu'amala da ita a matsayin kanwa, ya mu'amala da ita a matsayin kawa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, mata masu yin irin wannan su ji tsoron Allah. Kullum ki samu aminci daga wajen mijinki, kar ki zamto baki samu aminci daga wajen mijinki ba, domin za ki iya yi wa miji shekara biyayya shekara 5, amma lokaci ɗaya ki sa masa shakku na minti 5, wannan shekara 5 ɗin ta rushe.
Ya zube.
Wannan shine abin da zai baki matsala. Saboda kome babu wani rufa-rufa, kawai ki zamto kome na kina yi a buɗe. Amma idan kika zamto kina wannan ha'incin, ran da tsautsayi ya sa kina da wata 'ya, ki ta ga abin da kike yi, ita ma nan gaba za ta gidan wani.
Gaskiya ne.
Za ta je za ta yi.
Ko ba daɗe ko ba jima, ko kina so ko ba kya so, ki fa sai kin rabu da ita, sai ta
Haka ne.
Haka ne.
koma hannun wani. To ita ma kuma za ta yi koyi da abin da ta ga babata tana yi. Saboda haka wannan abin da ake yi, yadda dabara, wai ana cewa wai menene, wai busy ba sata ba, yan dabaru ne.
Gaskiya.
A'a, ba wani magana busy.
A kai.
Kawai sata ce, kar a yi.
Yauwa, eh, sata ce kawai, kada a yi maganin kada a soma kada a fara.
Haka ne.
Shikenan kawai.
To masu kallon mu, Malam Nasir Abdallah kenan muka tattauna da shi wato akan lalube na aljihun mai gida, kamar yadda ya faɗa kan ma a fara, tunda ya ce ba abu ba ne mai kyau. Ko malam, godiya da yawa.
Mun gode.
Masha Allah.
Mun gode
Mun gode malam, mun gode,
Madalla. Allah saka da alkhairi.
sosai da wannan, a ƙarasa
mun gode.
Madalla.
sallah lafiya.
Madalla, alhamdulillah.
Amin.
Sai dai ban ga duk kun kawo kaji da waye.
Akwai
Suna nan
Ko sai daga baya,
masa yanzu gashi can za mu
bayan fage.
sai daga baya
je
Ni
za a kawo.
za ta ci.
dai masan nan ban ci ta ba.
Ga ta can yanzu za ta ci, tana wajen, tana ofis ɗin Anta Aisha.
A ai to ni da nake ba Kano sai dai in ce kuma mu gurasa muke so ko?
Ban ɗashe ne ko ban ɗashe.
Wataƙila gaskiya ne.
To ai ana son canji.
Eh, to haka ne.
To masu kallo, a madadin babban bakon namu wato Malam Nasiru Abdallah da Hafsa, Asma'u
Masu kallo, assalamu alaikum.
Masu kallo, salamu alaikum.
da 'yan bayan fage wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Jamila Aliyu nake cewa kasance don ganin wani sabon shirin da yadda Allah.
Salam.